Danna liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, sai ka danna subscribe domin kasancewa da mu, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai kuma ka danna all domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku wannan channel mai albarka, Hikima TV. Barkamu da kuma kasancewa a wannan sabon bidiyo a darasin YouTube, darasi na 6. Idan ba ku manta ba, a darasi na farko mun koyar da yadda ake buɗe YouTube channel, darasi na biyu muka koyar da yadda aka verify na channel, sannan a darasi na uku muka koyar da yadda aka saita playlist, sai kuma a darasi na huɗu muka nuna yadda zaka saita ko kuma ka ɗora logo da kuma banner. Sannan a darasi na biyar sai kuma muka koyar da yadda zaka saita ko kuma in ce yadda zaka ɗora bidiyo a YouTube. Wannan ce muku waɗannan su ne mahimman darasuka. Sannan akwai na shida wanda shine mafi mahimmanci bayan ka yi waɗannan guda biyar, to yana da kyau shi ma na shida, domin yana taimaka YouTubers ƙwarai da gaske matuƙa sosai da sosai. Saboda wannan darasi shine yanda ake ɗora thumbnail a YouTube. Wato thumbnail abu ne da yake da mahimmanci a YouTube. Idan ka iya ɗora thumbnail, ka san thumbnail, ka iya thumbnail, to zaka ci moriyar YouTube. Idan aka ce thumbnail, to shine hanyar da ake ɗora ko kuma hoton da ake ɗorawa akan bidiyo, wanda idan kun shiga YouTube za ku ga hoto gashi nan daban, misali hoton da zai ja hankali, wanda idan ka shiga cikin bidiyon ko ba shine ainihin abin ba. Wannan shi ake kira da thumbnail, wanda mafi akasarin YouTubers suna amfani da shi sosai da sosai, ko kuma in ce mafi yawan YouTubers ma suna amfani da shi. Saboda haka a cikin wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku yi. To idan ba ku manta ba, a bidiyon da ya gabata na yadda ake ɗora bidiyo a YouTube, mun nuna muku yadda ake ɗora thumbnail ta can idan ta browser kenan. Mun nuna muku yadda ake uploading. Na farko za ku yi ta application, na biyu za ku yi uploading ta browser. To ta browser, a nan wajen uploading na browser, a nan za ka iya ɗora thumbnail, tunda na nuna muku wanda na ce shi ma darasi ne mai zaman kansa. Zan sake koma da yanzu ma in sake nuna muku wajen. Amma hanyoyin guda biyu ne hanyoyin ɗora thumbnail. Akwai idan za ka uploading ka ɗora shi ta browser, sannan kuma bayan ka ɗora ta browser akwai kuma ta application mai suna YT, wato YouTube Studio, wanda shi ma ku Google Play Store ne ku rubuta YouTube Studio, za ku su ba ku sai ku ɗauko shi. So amma shi wancan na browser kawai ba sai na nuna ba, saboda a wancan bidiyon ne da ake ɗora bidiyo ta browser, in dai har ka fahimci wannan, to za ka ga yadda ake ɗora thumbnail. Za ku ga da ƙasa na nuna muku a cikin bidiyon inda ce nan anan ake ɗora thumbnail, za mu zo darasin. So kada a ɓata lokaci, ba sai na koma can na sake bayani ba. Amma gun an rubuta thumbnail, kuna danna zai ba ku dama ku ɗauko thumbnail ɗin da kuke so ku ɗora. Da haka yanzu kawai za mu yi amfani da na YouTube Studio, ya fi ma sauƙi. Ko da kun ɗora upload, kun yi uploading ne, kun ɗora bidiyon, to daga baya ku iya zuwa ku ɗora thumbnail ɗin. Dan ni ma haka nake yi, sai na ɗora bidiyo sannan na zo na ɗora thumbnail ɗin ta YouTube Studio, saboda ya fi sauƙi. Kafin mu shiga ga ainihin darasin namu, muna roƙon idan kai sabon zuwa ne ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka riga da kai subscribe, to ka mana like akan bidiyon nan. Yawa, mun gode. To yanzu bari mu shiga YouTube mu nuna muku thumbnail, mu nuna muku yadda thumbnail yake. To misali bari mu shiga channel ɗinmu na Hikima TV. Yawa, to misali mun shiga channel ɗin kamar haka. To kun ga wannan ma thumbnail ne, wannan ma komai da kuka ga anan duk yawanci thumbnail ne. Yanzu misali wannan hoton da kuke gani anan, to ba shine ainihin hoton da yake ciki ba. Idan kun za ku ga wannan hoton gashi na an ɗora shi dai, shine to thumbnail. Amma idan kun buɗe ciki ba shine ainihin bayanin ba, wani abu ne daban ko kuma bidiyon daban. To misali ga waɗanda suke ma comedy ko wani film ko wani abin sanar abin da zai ji hankali sosai da sosai. Wannan ta ce bari mu tsayar da ita. So bari mu koma wata kawai. Wannan shine thumbnail dai. Bari ya ɗan buɗe, bari mu jira ya buɗe. Kun ga gashi nan kamar haka yake fitowa thumbnail ɗin. Yawwa, to kun ga gashi yanda ya buɗe daban, sannan kuma abin da yake ciki daban. Kun gani? To wannan shine thumbnail. Hoton farko dai a YouTube shine thumbnail. To bayan ka ɗora bidiyon ka a YouTube, ka shiga maybe ta browser kai ko kuma ta YouTube na application kai, to duk wanda dai kai, to in ta browser kai daga can ma ka ɗora thumbnail, in ba ta nan kai ba, to ta nan zaka iya zuwa ka ɗora thumbnail. Da haka yanzu za mu shiga YouTube Studio. Za ku yi Google Play Store ku rubuta YT Studio ko YouTube Studio. Wannan ita ce YouTube Studio, sai ku ɗauko ta. Bayan ka ɗauko sai ka buɗe ta kamar haka. Yawwa, da ka buɗe to za ka ganta kamar haka. Idan baka ɗora Gmail ɗinka ba sai ka ɗora. A nan ƙasa za ka ga bidiyon da suke kai. Ita wannan YouTube Studio, nan za ka yi wani saita-saitanka, misali kamar su description, abubuwan da baka yi a can ba nan za ka iya yi. To kun ga wannan bidiyon da muka ɗora ne, kun gan su duk ba thumbnail. To muna so mu ɗora masa thumbnail, sai mu danna kansa kamar haka. Bayan mun danna kansa kamar haka, zai kawo mana wuri kamar haka. Wannan alaman biron, sai mu shiga wajen.
To bayan mun shiga wurin, sai mu ɗan jinkirta. Bayan mun jinkirta, to anan kun ga title. Idan title ɗin da ka sa da bai ma ba, za ka iya sauya shi. Description idan bai ma ba, sai ka sauya shi. Wannan privacy wajen public idan bai ma ba, sai ka saita shi. Sannan ga wajen tags, shi ma tags yana da amfani, abu ne mai amfani, yana da kyau ma ku yi shi. Shi tags, misali kai tagging na sauran wasu channel ɗin ko wasu abubuwan, kamar da yadda ake saita keywords, to shi ma tags haka yake. Misali ka ɗora bidiyon ne akan abin da ya danganci kalli wani fim na Kannywood kaza misali, to a nan gurbin sai ka rubuta, sai ka yi misali ka sa kai haka Kannywood Hausa Hausa kaza, duk dai ko ne ka yi. Tags yana da amfani saboda shi ma idan ana searching na bidiyo, idan an zo kan tags, idan ka yi wani tags ɗin kai sa zai iya fitowa. In an nemi wani bidiyon, sai ya bada bidiyon ka, ko ya bada bidiyon ka a cikin bidiyon da aka nema, kaga sai a kalla. To nan gurbin a nan ga inda aka rubuta edit thumbnail, amma wasu ba za su ga wannan ba, sai dai su ga alamun biro daga nan sai su taɓa shi. To in biron ka gani, in kuma wannan ma ka gani, to sai ka taɓa nan wurin. Bayan ka taɓa, zai kawo maka wurare kamar haka. Wannan daga cikin bidiyon naka ne. To nan zai sama custom thumbnail, sai ka danna wurin. Bayan ka danna, zai kawo maka hotunan da suke kan wayarka. Saboda haka sai ka je ka zaɓi hoton da kake so ka ɗora a matsayin thumbnail. Misali bari mu duba a hankali mu zaɓi hoton da muke so mu ɗora. To kaga anan shine mutane suke amfani da wannan hanyar suke sa abin da zai ja hankali. Misali muna so mu ɗora hoton wannan. To bayan ka sa, zai kawo ma hoto kamar haka, sai ka ɗan yi haka, ka ɗan daidaita shi daidai yanda dai sai ba da ma'ana. Misali kamar haka. To amma fa ba dole sai wannan ba, kowane hoto ma ka iya sawa. Sai ka danna kamar haka. Bayan ka yi haka, sai ka danna save. Yawwa, to da yayi save kenan, yanzu ka ɗora thumbnail. Kun ga wancan ya sauka, wannan ya hau. Kun ga anan ma gashi nan. Shi ma ne idan kuna so ku ɗora shi ma haka za ku yi. To wannan shine yadda ake ɗora thumbnail, wanda shine in ke tunanin darasi na shida. Kuma idan ka koyi wannan darasi, ka saurari wannan ko ka kalli wannan darasukan tun daga na farko har zuwa wannan na shidan, to insha Allah daga wannan lokaci zaka iya fara aiki da YouTube, zaka iya ɗora aiki saboda ka buɗe YouTube channel, ka yi verifying ɗinta, ka yi sa keyword, ka ɗora logo, ka yi komai da komai da ake buƙata a YouTube. Yanzu abin da ya rage ma uploading, shi ma mun yi na uploading, ka yi na uploading. Sannan abu na gaba shine thumbnail, wanda shine abin da yake ɗan jan hankalin ma mutane a YouTube, wanda yawancin ma YouTubers suna amfani da thumbnail. Za ka ga thumbnail an tsara shi, an ɗora shi, ka ga ba haka ba ne, yawanci ana jan hankali. Amma kuma ya mutum ya yi na gaskiya, na koyar da yadda ake ne, kuma sai mutum ya yi na gaskiya kan abin da yake. Karka je ka ɗora thumbnail ɗin abin da ba shi ba ne. Abin da yake nuna bidiyon shine kawai wannan ɗan takaitaccen darasin nan akan wato ainihin wannan yadda za ku yi creating na YouTube. Wannan shine darasi na shida, kuma ina tunanin wannan shine darasi na, ko bai zama na ƙarshe ba, shine na kusan ƙarshe. Ko a iya nan da muka tsaya, to na san insha Allahu mutane sun fahimci YouTube kuma za su fara aiki da YouTube. To wasu darasukan kuma za su biyo ba insha Allahu. Ƙarshen wannan darasi kenan, da fatan kun ji daɗin sa. Idan kana da tambaya ko kina tambaya kuma na comment section. Na gode, Allah ya sa mu dace.